Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri namu mai albarka. Wannan bidiyon namu, kamar yadda muka yi bayani a kwana 3 da suka wuce, muke muku magana misalan abubuwa da 'yan damfara yanzu suka fito da shi, wanda zaka cike kamar platforms ne da suka kirkira, zaka saka kuɗi su dinka baka riba, a dinka baka riba har sai ka mai da kuɗinka, sannan a gaya maka da wasu ƙarerai, daga ƙarshe su gudu da kuɗinka. A baya na yi wannan bidiyon, wasu daga cikin subscribers ina har suke ma wasu suna zagi na, suna ganin kamar ƙarya nake akan waɗannan platforms ɗin. To yau mun tashi da wani mummunan labari wanda suke cike wannan platform ɗin mai suna Insme, yau an tashi sun ce platform ɗin suna upgrading. Kamar yadda na faɗa a bidiyo na baya, na yi magana kan cewa dama wa'annan platforms ɗin haka za a yi, daga upgrading ɗin nan za su gudu da kuɗaɗen mutane. Insme yau idan kuka duba kun ga wannan shine ya ƙirƙiri Insme, kamar yadda kuke gani haka, ya saci kuɗaɗe da yawa, gashi nan ana bin sa wajen biliyan 119, 116 ko 19 biliyan dai gashi ana bin sa. Sannan kuma ana neman inda ma yake, EFCC tana nema za ta kama shi, gwamnati tana neman sa za ta kama shi, saboda ya kirkiri program ɗin da ƙarya ne, ya saci kuɗaɗen mutane. Kuma mun yi muku bayani kan cewa irin wayannan platforms ɗin da ake kirkira ana yin sa ne don a sace muku kuɗi. Yanzu shi wanda ya kirkiri Insme ɗin nan, kamar yadda kuke gani, ya gudu ya bar ƙasa. To na yi jawabi akan wayannan abubuwan, akwai su Insme ɗin, yau shi an kulle shi, akwai su Uwork, akwai My Bonus, akwai Get Up, akwai dai gasu nan da sauransu, platforms da yawa da ake a ciki, da akwai wanda ba a kulle ba kamar irin su Uwork da su Get Up, duka ba a kulle su ba. Sannan kuma shi yanzu Insme ɗin kansa idan ka shiga sai ya redirecting ɗinka zuwa Uwork. Kun ga kenan da wanda ya ƙirƙiri Uwork da wanda ya ƙirƙiri Insme duk mutum ɗaya ne, tunda daga Insme sai ya redirecting ɗinka zuwa Uwork. To idan kana da kuɗi a Uwork ya kamata a ce ka cire. Yau 'yan Najeriya dai da suka cike wannan abun yau suna cikin tashi hankali, kamar yadda na bayani, mutane su dinka wayewa, a dinka kula da irin wayannan platforms ɗin da ake ana kirkirar su ne kawai don damfara. Yanzu bari mu ga wani bidiyo wanda wani daga cikin irin mutanen da aka ɗauke wa kuɗi, wani yaro an ɗauke masa kuɗi ya yi insemination kamar yadda kuke gani haka. Yanzu bari mu ɗan jira mu kalli wannan bidiyon.
Kai.
Za ku gani yadda yake kuka.
Wayo Allah, wayo Insme, wayo.
Kai, me faru?
Sun gudu.
Insme sun gudu. Saboda me? A garin ya?
Wayo kuɗi na.
A garin ya, a garin ya?
To kamar da yadda kuke gani haka.
A garin ya?
Yanzu gashi nan wannan shi yana daga cikin mutanen da Suka gudan masa da 63,000.
Sai a guri, sai a guri. 63,000?
To ya kamata duk wanda suke yin irin wannan platforms ɗin
63,000? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
gaskiya ba ne, ƙarya ne.
Wayyo.
Target ɗin shine ana yin sa ne saboda idan aka saka kuɗi daga ƙarshe a gudan maka da wannan kuɗin. Dukan ku wanda suke mu'amala da yanar gizo su je su duba, akwai abin da ake cewa Ponzi scheme kamar yadda na yi magana a baya, su je su duba kwata-kwata za su ga Ponzi scheme gaba ɗaya yaudara ce da damfara ce. Sannan mutane masu hankali za ka ga yanzu duk shiga wayannan abubuwan suke, kamar yadda na faɗa, fama da talauci da mutanen mu suke ciki da yanayi, kowa yana neman mafita. To ya kamata ba wai iyaka neman mafitar ba wai kawai ka je ka dinka shiga abubuwan banza. Ya kamata ku dinka nazari da tunani kafin ku shiga irin wayannan abubuwa. Wayanda suke yin wayannan abubuwan da Allah su daina yi, sannan ku yi bidiyon nan na da na yi ku tura wa wasu ƙasashe daban-daban. Wannan a Najeriya ya faru. Na san wayannan mutane idan suka tashi za su iya zuwa ƙasashe na kusa irin su Nijar da sauransu. Kuma ya kamata ku kula da irin wayannan 'yan damfarar, suna yin su Insme, Uwork, Inksnation, ga su nan dai kala-kala, duk mutane ne 'yan iska kamar yadda na faɗa, su ne suke ƙirƙirar wayannan abubuwan. To da Allah jama'a a kula. Kuma bayan wannan ma wasu abubuwan zaka ga idan kai amfani da kwakwalwarka da tunaninka zaka gane ma gaba ɗaya hauka ne, ba ma gaskiya bane, saboda mai hankali ma ba zai je yana yi maka wayannan abubuwan ba. To ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan wannan tashar tawa, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.